Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya fara ɗauko batun zaɓen shekarar 2027. Nentawe Yilwatda ya sha alwashin tabbatar da nasarar Bola Tinubu da sauran 'yan takara da APC za ta tsaida lokacin zaɓe. Shugaban na APC ya nuna cewa gwamnatin Bola Tinubu ta ɓullo da shirye-shirye masu yawa don tallafawa matasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sabon shugaban APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya sha alwashi kan zaɓen shekarar 2027. Farfesa Nentawe ya sha alwashin yin aiki tare da dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, 'yan takarar gwamna na majalisar tarayya da na majalisun jihohi a zaɓen 2027. Nentawe ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da yake jawabi ga ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC ƙarƙashin ƙungiyar APC League of Professionals, a cewar rahoton jaridar Leadership. 'Yan ƙungiyar dai sun kai masa ziyarar nuna goyon baya ne a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja. Me Nentawe Yilwatda ya ce kan APC? Sannan ya yi watsi da ikirarin da jam'iyyar ADC da sauran jam'iyyun adawa ke yi, yana mai cewa nasarorin da ake samu ƙarƙashin shirin Renewal Hope na gwamnatin Bola Tinubu sun karaɗe ko'ina a faɗin ƙasar nan. Yaron talaka a Najeriya yanzu yana iya zuwa makaranta har matakin gaba ba tare da karɓar bashi daga ko'ina ba. Gwamnati ta tanadi wannan dama. Wannan shine karo na farko da hakan ya faru a tarihin Najeriya. Gwamnati ta ajiye naira biliyan 1 da miliyan 500 a bankin noma domin tallafawa matasa masu sha'awar shiga harkar noma. Ba a taɓa samun irin wannan dama ba a baya. Akwai kuɗin matasa da ake bayarwa don tallafa musu. Babu wata gwamnati da ta taɓa yin hakan. Kuma zan iya gaya muku cewa wannan dama ga matasa tana ƙarƙashin jagorancin shugabanmu. Abin da zan fara nuna muku shine godiya bisa goyon bayanku, godiya bisa tsayuwarku tare da jam'iyyarmu, godiya saboda kun yi amanna da wannan jam'iyya, a cewar Farfesa Nentawe. Jam'iyyar APC na son ci gaban matasa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa ya jaddada cewa manufar APC ta karkata ga matasa. Shirin Renewal Hope an yi shi ne don mutane irin ku, kuma ina fatan yin aiki tare da ku.